Fasiki ne kashi na 7. Yana fakin bai kashe motar ba ya shiga cikin gidan da gudu. Shi kan shi ya tsorata ganin Zaran, da sauri ya ɗauke ta cak zuwa mota. Jidda ta shiga ya ja suka nufi asibiti. Ko da suka isa asibitin, da sauri likitoci suka rufu a kanta don ceto rayuwarta. Daga Haidar har Jidda, Safa da Marwa kawai suke yi a gurin. Likitan ne ya fito ya buƙaci Haidar ya biyo shi a ofis ɗin don zaton shi mijinta ne. Ita ko Jidda hankalinta na kan son sanin halin da Zara ke ciki. Shi yasa bata ma san Haidar ɗin ya tafi ofis ɗin ba. Bayan sun shiga ofis ɗin, umartar shi yayi da ya zauna. Bayan sun zauna ne likitan ya ce, "Matarka mun yi nasarar ceto rayuwarta, sai dai tana buƙatar jini leda 3. Abu mafi muhimmanci shine abin da ke cikinta. Shi ma yana nan lafiya, duk da an yi yunƙurin zubarwa ne bai zubu ba. Don haka." Dakatar da shi ya kafin ya ƙarasa maganar. Haidar ɗin ya miƙe a tsaye ya ce cikin rashin fahimta, "Wai nufin ka Zara ce ke ɗauke da ciki da har ta yi yunƙurin zubarwa?" "Imana, ai sai godiya ga Allah tunda bai zube ba," cewar likitan cikin sigar rarrashi. Haidar bai bi ta kan likitan ba, ya fice daga ofis ɗin ransa na masa zafi. Ɗakin da Zara ke kwance, Jidda na riƙe da hannunta ya shiga. Shigowarsa ɗakin kamar kububuwa ne yasa suka bi shi da kallo. A razane tashin hankali da Zara ta hango a idon shi ne yasa ta lumshe idonta. Ko da ya ƙaraso gabansu ya tsaya yana huci, ya ce cikin fushi, "Ken ɗan maciji, ashe kike da shi, mayaudariya, kina nuna kina so na, ashe ƙarya ne, akwai wanda kike ba kanki yana kwasa, yau Allah ya tona asirinki, sai ki kira uban cikin ɗanki ya zo ya baki jini, fasika kawai." "Ya ishe ka malam, cin fuskar yayi yawa, saboda haka ka fice daga nan, ba ma buƙatar ka," cewa Jidda tana kuka. "Ai duk jirgi ɗaya ya kwaso ku, fasikai kawai, kuma ko a hanya bana fatan sake ganin fuskokin ku," ya faɗi a fusace ya juya ya bar gurin. Durƙushewa Jidda ta yi a gurin tana kuka, ita ma Zara kukan take, tana da na sanin Haidar a rayuwarta. Nan ta sanadiyar shi ne ta rasa budurcinta har wannan ƙaddarar ta faɗa mata. Sun yi kuka ranar har sai da suka gaji da yi. Daga jikin Zara ba wani sauƙi sai haki take yi, idanunta na kafewa. "Ku hanzarta ku kawo jini ko ku siya a sa mata, kuma scanning ɗinta ya nuna sai an mata CS an ɗinke gefen mahaifarta ɗaya da ya fashe sakamakon abortion pill da ta sha. Ku hanzarta, in ba haka ba komai zai iya faruwa," cewar likita lokacin da ya gama duba Zarar. Jidda ko kaɗan ƙwaƙwalwarta ba ta aiki, amsawa kawai take da to don bata san abin yi ba. Ɗakin da Zara take ta dawo ta zauna gefenta, jiki a sanyaye ta kama hannun Zarar wacce bata san tana yi ba, ta ce hawaye na biyo idanta, "Ki yi haƙuri bestie, na ɗauka zan iya rufa miki asiri amma ba zan iya ba. Dole yanzu muna buƙatar iyayenmu a ciki, ki yafe min." Ta rushe da matsanancin kuka. Wayarta ta zaro jiki ba ƙwari, ta kira lambar mami, bugu ɗaya a na biyun ta ɗauka. Jin muryar Jidda na kuka ne yasa ta miƙewa zaune ta ce a firgice, "Hauwa, lafiya? Me ke faruwa? Ina Zarar?" Cikin kuka Jidda ta ce, "Mami, ba ta da lafiya, an ce CS za a yi mata emergency. Mami, tsoro nake ji, ku zo don Allah ku ganta." Ta ƙarasa maganar cikin matsanancin kuka. A gefen mami kuwa, in banda salati babu abin da take yi. Ta kasa tambayar abin da ya same ta. Ɗakin Daddy ta nufa gigice take sanar da shi abin da ke faruwa. Aiko ya gigita da jin maganar. Miƙewa ya kira airport ya ji akwai jirgi mai zuwa Abuja. Jin akwai ne yasa ko kaya bai sauya ba, ita ma mami hijab kawai ta saka, direba ya ja suka fice zuwa airport, hankalin kowa a tashe. Sun isa Abuja misalin ƙarfe 2 na dare. Motocin taxi suka hau zuwa asibitin da Jidda ta kwatanta musu. Lokacin da suka yi arba da Zara sanye da bututun shakar iska, yanke jiki mami ta yi ta faɗi tana kuka tana kiran sunan Zara. Daddy ne ya yi ta maza ya ƙarasa kanta, ya ɗora hannun shi a kanta, ya tofa mata addu'ar da ta zo bakinsa. Kallon shi ya kai gun Jidda da ke rakuɓe a gefe, ya ce, "Hauwa, me ya same ta haka?" Ido Jidda kawai take warewa alamun rashin gaskiya. Ta ce, "Daddy, ka je gun doctor ɗin dan a hanzarta ceto rayuwarta." Bai sake cewa komai ba, ya wuce ofis ɗin likitan. Bayan sun gaisa ne Daddy ya gabatar da kanshi a matsayin mahaifin Zara. Gyara zama likitan ya ce yana duban Daddy, "Na yi farin ciki da ganinka," saboda shi mijinta bai tsaya ya fahimci damuwarta ba. "Mijin wa?" Daddy ya katse shi. "Ita marar lafiyar mana."
Daga faɗa mishi abortion pill ta sha shine ya fushi ya tafi. Doctor, ni na fahimce ka, Zara na da ciki ne, ta sha maganin zubar da shi, shine ya zo da matsala. Right? Daddy yayi tambayar, muryar shi na rawa. Imana, daga masa hannu Daddy yayi, ya ce, "Duka nawa ne kuɗin da ake buƙata?" 2.5 million ne, cewar likitan. "Ba na account number," cewar Daddy a taƙaice. Bashi yayi ya tura masa, ya cike komai, sannan Daddy ya masa sallama ya nufi ɗakin da Zara take. Mami ya samu ta ci kukanta ta ƙoshi, saboda bayan fitar shi Jidda ta faɗa mata abin da ya faru. Shi yasa ko da Maina ya shigo bin shi kawai take da ido. Na nuna miki illar sangartar da yarinyar nan, baki ji ba. Na ce ba za ta zo Abuja ba, kin ce mijin aure za ta samu. Kin ga bata samo mijin aure ba, sai ta samo miki sirikin jika. Sai ki nemi zanin goyo, cewar Daddy cikin ƙunar rai. Ya kamata Alhaji ka dinga tauna magana kafin fitar ta. Wannan masifar da ta faɗa wa Zara, ka bincika ka ji meye silar faruwar shi. Haba dan Allah, cewar Mami cikin matsanancin kuka. Bincike fa kika ce, in na fahimce ki daidai kina nufin in yi binciken son sanin wani abu bayan wanda na sani? To ina so ki buɗe kunnen ki da kyau, wallahi ba a gidana ba. Ai dama na faɗa muku tunda ko haka ta faru, wallahi ba a gidana ba, cewar Daddy cikin ɗacin rai. Juyawa ya zai fita da gudu, Mami ta sha gabansa ta ce, "Ka gafarce mu mijina, dan Allah ka yafe wa Zara, mun yi kuskure, amma kar ka kori Zara ta faɗa halakar da tafi wannan." Ta faɗi tana dukawa ta kama kafafun shi. Rantsa ido ya, hawaye masu zafi suka fito, ya ce, "Zara na da damar shigowa gidana, amma ku tabbata sai bayan ta rabu da cikin jikinta, ma'ana ta haihu. Kun ba uban cikin kayansa, sabida ‘yata Zara ba tare da ciki ta fito daga gidan ba." Yana kaiwa nan ya sa kai ya fice daga ɗakin, idanunsa na zubar da ƙwalla. Mami komawa ta yi kusa da Zara wacce bata san wainar da ake toyawa ba, ta rungume ta, cikin kuka take faɗin, "Ko duka duniya za ta ƙi ki Zara, ni ina ƙaunar ki, na yarda da wannan ƙaddara kuma za ta wuce." Ta ƙarasa maganar cikin kuka. Jidda ce ta dafo ta cikin kuka ta ce, "Mami, ki yi haƙuri, mu yi addu'a Allah ya sa a yi asa'a, insha Allahu Zara ba za ta tozarta ba, insha Allahu," cewar Mami. Daga haka duƙufa suka yi wajen yi wa Zara addu'a. Washe gari da safe suka shiga da ita CS. An yi CS cikin nasara don tun kafin a fito da ita ta farko. Zara ganin Mami da ta yi sosai ta ji tausayinta da kunyarta, kuka take tana neman afuwarta. Mami rungume ta ta yi tana rarrashin ta gami da sa mata albarka. A ɓangaren Majid kuwa an yi biki na alfarma, amarya Farida ta tare a gidanta cike da farin cikin cikar burinta, sai dai abu ɗaya ne ta kasa gane shi game da mijin nata. Yanzu Majid ɗinta da ta sani mai ƙarfi da kuzari yanzu ba shi ba ne ko kaɗan, wanda yanzu mace ba ta gabansa. Haka ne ya sa ta ƙudiri aniyar yi masa magana akan hakan, don gaskiya ita tana son dogon aiki. Zaune suke a falo, Farida na ta zuba masa shagwaba, amma kamar kullum sai dai ya yi mata murmushi saboda yanzu ko magana ba ta fiye damunsa ba. A marairaice Farida ta ce tana shafo jikinsa, "Baby, duk ka sauya yanzu. Kamar ba kai ba wanda na sani a baya." Murmushi ya sannan ya gyara zaman shi ya ce, "Farida, na aure ki ne don hakan, kuma na san ke gwana ce a fannin dukkanin komai, amma ba zan ɓoye miki ba, tun bayan da na haɗu da wata yarinya a Abuja na ji bana jin daɗin kowace mace, na rasa sanin dalilin hakan," ya faɗi cike da damuwa. Sosai maganar ta yi wa Farida zafi, amma a matsayinta na ƙwararriyar 'yar bariki sai ta yi murmushi ta ce, "Bata ganin kishiya ta yi amfani da shi." Cikin rashin sani ya ce, "Miye ɓata kishiya kuma, Farida?" Magani ne baby da ake sha don kar namiji ya ji daɗin kowace mace sai dai wacce ta yi amfani da shi. To amma Farida, I am the first person da ta fara sani she's virgin, ya faɗi ba tare da tunanin komai ba. Dariya Farida take har da tuntsirewa ta ce, "Rijali mutanenmu, baby, an haɗu da sirrin O-shot." Ta ƙarasa maganar tana dariya. Bai son a ja maganar da nisa, shi yasa ya yi shiru yana kallonta. Ruki akwai bura uba fa, wallahi wata cika ya samu ta yi amfani da maganin ɓata kishiya kuma an mata O-shot, ta ɗauke duk wani appetite da ke kan ajiyarsa, cewar Farida lokacin da take waya da ƙawarta Ruki. Kan uba ƙawata.
Har mu za a yi wa wannan al'amarin? Wallahi ta yi kaɗan. Dole mu gyara gadonmu da zama. Ba ɗanɗano ƙawata, ai gwara duk shekara ki haihu, cewar wacce aka kira da Ruki. Na san ba zai bar ni in fito har mu haɗu ba, amma Ruki, please do your best. Ki je min Sokoto a haɗo min, please. Ba ki da matsala da haka ƙawata, zan je wallahi. Suna gama wayar ta tura mata kuɗi don ta je samo mata maganin damuwarta. Sati 3 Zara ta kwashe a asibiti tana samun kulawa a gurin Mami da Jidda har aka sallame ta, bayan likita ya bata sharaɗin kar ta haihu a gida in ta tashi haihuwa, don wani CS ɗin za a mata. Tun Zara na kuka game da ƙaddarar da ta faɗa mata har ta zo abin ya zame mata jiki. Ko da suka dawo estate ɗinsu ba su ga motar da Haidar ya bata ba, ba su damu ba don sun san shi ne zai ɗauke kayansa. Mami sati 2 ta ƙara musu sannan ta wuce Yola da ƙwarin gwiwar za ta dinga yawan zuwa musu visiting. To zama dai ya koma daga Zara sai Jidda sai abin da ke cikinta ga laulayi, dole ta sa suka nemi hutun rashin lafiya a gurin aiki su duka biyun don Jidda ta taimaka mata. Yau Majid da wuri ya dawo gida ya yi wanka don yana so ya je gidan iyayen shi, za a kawo kuɗin auren ƙannensa. Sai dai yana fitowa ɗaure da tawul ya samu Farida kwance kan gadon shi sanye da wata sheɗaniyar rigar da ta tare shi da ita. Kallonta yake kallo irin na sha'awa ya ce, "Baby, baki san ina sauri ba?" Ya faɗi yana murmushi. Wanda ƙafafunta ta yi, ta ce tana cije leɓenta da haƙori gami da shafo ƙirjinta. Tana wani irin nishi wanda dole sai da ya sanya Majid ya ajiye wannan tawul ɗin ya je ya rufa a kanta. Bakinsa ya sa a jikinta ya ci gaba da sarrafa ta yadda yake buƙata. Aiko ta saki wata irin ƙara wadda ke nuna alamar gamsuwa tattare da ita. Sai da ya ga ta mata gaba ɗaya sannan ya ci gaba da sarrafa ta yadda yake buƙata. Mahaifin Zara bai fasa tura mata kuɗin da ya saba tura mata ba, sai dai ya yanke duk wata alaƙa da ita. ‘Yan uwanta duk ba su jin daɗin abin da ya same ta, amma suna ƙara ƙarfafa mata gwiwa bisa jajircewar Mami, shi yasa kusan kashi 50 na damuwarta ya sauka. Gashi dama zaman Abuja ba ruwan kowa da kowa. Zaune suke, Jidda na matsa mata ƙafa, ta ce tana murmushi, "Bestie na, wallahi na san in kika tashi aure mijin marainiya Allah zai baki saboda wannan kwaramniyar da kika shiga," cewar Jidda tana murmushi.